وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. الحديث 27 عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. Wannan hadisi na 27, عن النواس ابن سمعان, an karɓo hadisin daga Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa tabbata gare shi ya ce: albirru husnul khuluq. Albirru, idan kana son ka san menene albirru, menene aikin da'a, khuluq shine kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a shine ake kiran shi da suna albirru. Abin da ya danganci kyauta, abin da ya danganci haƙuri, duk waɗannan kyawawan ɗabi'u ne. Kamar yadda kishiyoyinsu kuma munanan ɗabi'u ne, kamar rowa mummunan ɗabi'a ce, kamar tsoro mummunan ɗabi'a ne, kamar sauran fushi mummunan ɗabi'a ne. Kishiyoyinsu wato kyawawa, waɗannan kuma su zanto munana. Albirru husnul khuluq, wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi an-nas. Amma al ithmu kuwa, aikin laifi, ma haka fi nafsika, abin da ya kai kawo a cikin zuciyarka, abin da kai kanka lokacin da kake yi baka natsu ba da aiwatar da shi. Wa karihta an yattali alaihi an-nas, siffarsa ta biyu kuma kaki ba ka so ma mutane su ga kana yin wannan abu. To a nan gurin akwai bayani. Abin da ake nufi da al'ismu nan, wanda har ya koyu aka ba shi alamomi guda biyu, ba ka gane shi da alamomi guda biyu. Abu na farko, ma haka fi nafsika, a ce yayi kokonto cikin zuciyarka. Abu na biyu, ba ka son mutane su gani. To shine suka ce al'ismun da ake nufi a nan gurin shine shubuhat, shubuhat kenan. Domin idan da a ce aikin laifi karara akwai nassi a kansa, ai ba ka jiran kai kokonto ko kai kokonto, nassi kawai ya wadatar. Yanzu ba ruwanka, ka riga ka tabbatar cewa da giya da safe duk menene? Haramun. Saboda me? Nassi: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Da haka ba wai sai ka jira kokonto ko kar ka yi kokonto, nafsi da ya tabbatar haramun ne. Amma abin da yake mushtabihat, irin wanda baya ba nafsi bai zo ba karra akai, sannan kuma wato dangane da halacci, haka kuma nafsi bai zo ba dangane da haramci, to taraddudin nan da kai a cikin zuciya na nuna wannan abin laifi ne. Ina fatan kun fahimta. Inda a ce ba laifi ba ne, sai a samu nafsi karra kansa dangane da mai halaccinsa. Amma tun da kai kawo ya zama laifi. Siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, wa karita an yattali alaihi nas, kuma ba su gani. Abin da ake nufi da annas a nan ba dukkan mutane ba, dan wadansu mutane dan kana laifi ba sa ki, so suke maka taya su. Abin da ake nufi da annasu a nan gurin al'ulama, ahlu ilmin wa diyanatin, masu ilimi, masu addini, ta yadda ba ka so su tsinkayo abin da kake ciki. Duk wanda ka san mai addini ne, mai ilimi ne, ba ka son yayi wani abu a fili da kake, ba ka son ya ganka kan wani abu naka, to wannan abin laifi ne. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Wa an Wabisa bin Ma'bad radiyallahu anhu qala: ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama. Wabisa ibn Ma'bad ya ce na zo wurin Annabi tsara da muke tabbata gare shi, fa qala, ya ce: ji'ita tas'alu 'anil birri? Abin da ya kawo ka kenan, ka zo kana tambaya dangane da aikin da'a, kana so a fahimtar da kai, a sanar da kai menene aikin da'a, menene aikin alkhairi. Wato kaga wannan alamun ne min alamin nubuwa, alamar cewa annabi annabi ne kenan. In ba haka ba, kafin ya zo tuni ya faɗa masa mai kazo tambaya. Fa qultu na'am, ya ce eh, haka ne, abin da ya kawo ni kenan, na zo in yi tambaya a faɗa menene albirru. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi: Istafti qalbaka, akwai kalmar wal ismu anaku ji tasalu anil birri wal ismi, eh, babu wal ism, sai dai a wata daba'ar kenan, ya zanto fi ba'd an-nusakh kenan. Kana sai ce da shi istafti qalbaka, ka yi wa zuciyarka fatawa, za ta baka ansa. Albirru matma'annat ilayhi nafs, aikin da'a shine abin da zuciya ta natsuwa kan shi, ta yadda za ta aiwatar da shi, wanda ba kokonto. Wa tuma'anna ilayhi alqalb, zuciya ta natsu gare shi. Wal ismu ma haka fi nafs, amma aikin sako kuwa shine abin da duk ya kai kawo a cikin zuciyarka, ka kasa natsuwa ka yanke masa hukunci guda ɗaya. Wa taraddada fi sadri, ya kai kawo a kirjinka. Wa in aftaka nasu, ko da mutane za su ga baka fatawar kishiyar haka, kai dai riƙe wannan ma'aunin da na baka, ƙyale fatawar su. Wa aftauka, kuma bayan sun baka fatawar su ƙara maka da wata fatawan, kan ka rabu da abin da na faɗa, riƙe wannan wanda na faɗa, da shine zaka gane albirru, da shine zaka gane al'ismu. Duk wanda ya baka wani bayani kishiyar haka wajen bayanin albirru ko wajen bayanin al'ismu, rabu da nashi, kama wannan. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anan wa in aftaka nasu wa aftauka. Aftaka nas taba ne, mun riga mun san annasu shine fa'ili na aftaka. Wa aftauka wannan tawkidi ne, tawkidi jumlatin bi jumla. Wannan hadisi ne hasan, hadisi ne wato wanda yake cikin hadisan da ake kafa hujja da su a shari'anci. الحديث 28 عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. فقال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يئش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. Wannan hadisi na 28 an karɓo daga Abu Nujayh. Abu Nujayh shine al-Irbad ibn Sariya, ya ce wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan, annabi yayi mana wa'azi, wani wa'azi mai muhimmancin gaske. A wata riwaya mau'izatan balighatan, wa'azi mai isarwa, wa'azi mai gamsarwa. Annabi ya kasance yakan yi wa sahabbai wa'azi daga lokaci zuwa lokaci idan bukatan haka ta kama. A wata riwaya ta hadisin aka nuna wannan wa'azi annabi ya yi musu shine bayan sallan asubahi. An kammala sallan asubahi sai ya waiwayo yana musu wa'azi. Wani lokacin idan ya so ya musu wannan wa'azin yakan hau kan mimbarin juma'a dan ya faɗakar su da su. Da a nuna maka ba wai sai juma'a ba ne kawai ake hawa mimbari, duk lokacin da buƙata ta kama zaka faɗakar da al'umma ka hawa mimbari kai inna alhamdulillah dinka yayi. Sai ce wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wa'azi, wajilat minha alqulub, wadda zukata suka tsorata wato minha daga wannan wa'azin, wa zarafat minha aluyun, haka idanu suka zubar da hawaye a sakamakon wannan wa'azi. Wato wa'azi mai tasiri kenan wanda ke ratsa zuciya, ya sa su suna wato kukan zuci, suna kukan idanu kuma. Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce da shi ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi da kake mana kamar wa'azin mai ban kwana, ba mu labari idan Allah zai karɓi rayuwanka ne. Wato sun ji wa'azin ya ratsa su, yadda yake nuna musu takaicin aikin sabo, yadda yake nuna musu lagwadar da ke cikin aikin da'a. To shine suke jin kamar ma wato kalma ce ta ban kwana yake musu, irin yadda yake musu wa'azi. Ka annaha mau'izatu muwaddi fa ausina, to kai mana wasici, kai mana wasici da yin riƙon wani abu wanda zai tara mana alkhairin duniya da lahira gaba ɗaya. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum 'abdun. Usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum 'abdun.
Da me ya wasice su? Ababai nawa? Eh, na farko shine ne taqwallahi. Na biyu ba as-samu wa da'a, duk abu ɗaya ne. Ya umarce su da ababai guda biyu ne. Usikum bi taqwallahi, ina muku wasiki da taqwa, da jin tsoron Allah. Taqwa ko shine kiyaye dokokin Allah ta'ala. Was-sam'i was-ta'a, kuma ina muku umarni da ji da bi, ku ji ku bi. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne ya zama shugaba gare ku, ya zama sarki gare ku, to lalle ku ji abin da ya faɗa, ku yi biyayya dangane da umarninsa, matuƙar bai saba ma Allah ba, matuƙar bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsari kenan na shugabantar al'umma. Lokacin da duk aka ce ga wani mutum an sa shi ya zama shugaba ga al'umma, a musulunce wajibi ne al'umma su yi masa da'a, sai fa in yayi umarni da sabon Allah to sai su ƙyale shi, ba za su bi shi ba cikin abin da ya umarni da shi na sabon Allah. In ya umarni da sabawa manzon Allah sai a ƙyale shi, sai duk yadda muke ƙaunar ka, son da muke wa annabi ya fi naka, dan haka ba za mu ƙyale umarninsa ba dan mu karɓi naka. An fahimta ku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man ya'ish minkum, lalle wanda duk ya rayu a cikin ku rayuwa mai tsawo, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Wannan kamar annabi na ba su labarin rarrabuwa da al'ummar musulmi za su yi tun kafin abin ya faru, cewa cikin ku duk wanda ya dogon kwana zai zo ya ga saɓani mai yawa cikin al'umma. Don haka menene magani, menene wato rigakafin da ya kamata a baka kafin ma sabanin ya zo, menene maganin sabanin da zai fitar da kai daga cikin saɓani? Shine sai fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Da mutane sun yi saɓani, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ku rabu da kowa, fa alaikum bi sunnati, ku dai ku riƙe sunnata. Wanda duk ya riƙe sunnar ku bi shi a tafi tare, wanda duk ya rabu da ita ku ƙyale shi. Fa alaikum bi sunnati, to lalle ina umarnin ku da riƙe sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi na masu shiryaswa. Su wanne halifofinsa? Abubakar Siddiq, Umar Ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Wannan su ne halifofin annabi. Duk mulkin da ya biyo bayan wannan sunansa mulki, ba a kiransa da suna halifanci. Wannan mulkin sa ya sha bamban da sauran, dan su khilafa ne na nubuwa, halifantar annabi suke yi, sauran ko mulki kawai suka yi. Kaga wannan ya sha bamban da wancan ke. To shi yasa waɗansu suke tsayawa akan waɗannan su ne halifofi. Idan ka lissafa shekarun da suka yi gaba ɗaya, za ka samu shekaru ne 30 su duka. To wannan shekaru 30 din dama annabi ya ce su ne lokaci na halifantar annabta, lokacin khilafa na nubuwa kenan, shekaru 30. Yace daga baya kuma sai Allah ya mayar da abin ya zama mulki ga wanda ya ga dama. To a tarihance sai ka samu waɗannan sahabban guda huɗu su suka mamaye wannan shekaru 30. Waɗansu malaman tarihi suka ce a'a, waɗannan sahabbai guda huɗu sun mamaye shekaru 29 ne da wata 6 ko da wata 8. Alhassan ibn Ali, bayan Ali bin Abi Talib ya kau, shi ya zama halifa. To shi kuma yayi wata 6 ne ko wata 4 ne, shine dai cikon wannan shekaru 30 din. To da ya ga rigima ta yi yawa, sai ya sauka daga shugabancin ya bar ma Muawiya, ya ce Muawiya ya je ya riƙe dan a zauna lafiya. Haji masu yi dan Allah kenan. Shi aka yi wa baya ya ce ya haƙura, tunda ya ga dai kan mutane ba za su haɗu a kai shi ba. Ga yana da abokin takara, ya bar wa wancan abokin takaran, shi ya zo ya yarda ya masa biyayya a tafi. Ba kan hanyar aljanna ake ba, dan me za a tsaya ana rigima a shugabanci? Za a aljanna a tsaya ana rigima? To saboda haka sai waɗansu suka ce wannan idan ka haɗa har da wannan watanni da Hassan ibn Ali ya wata 6 ne wata 4 ne, idan ka haɗa da nasu da waɗancan shine za ka samu shekaru 30, shi ma sai zanto na cikin khulafa'ur rashidin kenan. Amma wannan wata magana ce cikin maganganun malamai. Saboda haka ya ce ku riƙe sunnar halifofi na ar-rashidin masu shiryarwa, al-mahdiyyin ababan shiryarwa, abdu alaiha bin nawajib, ku riƙe wannan sunnata wa bin nawajib da haƙoranku, wa iyyakum wa muhdathatul umur. An-nawajib su ne haƙoran da muke kiran su fiƙoƙi idan an tashi fassarar Hausa.
Domin galibin ɗan adam yana yin haƙora ne 32. Galibin ɗan adam, wani ya iya fin haka ko ya kasa kaiwa haka, amma dai mafi yarin jaye cikin mutane su ne masu haƙori 32. To biyan nan na farko na gaba, na ƙasa da na ƙasa, na ƙasa kai da na sama, su ne Laraba suke kiransu as-sanaya. As-sanaya, biyun farko na sama da na ƙasa, as-sanaya. Daga nan sai ɗaya a gefen dama, na ƙasa da na sama, da kuma ɗaya a gefen hagu, na ƙasa da na sama, su kuma ana kiransu ar-ruba'iyyat. Ar-ruba'iyyat. Mun samu nawa kenan? Ya shida, takwas. Ya kuke kirgen bibi da uku? To daga nan gurin sai mai bima wannan a gefen dama ƙasa da sama, da kuma mai bima wannan a gefen hagu ƙasa da sama, su ne ake kira annawajiz, ko ka ce al'aniyab, ko ka ce annawajiz. Galibi idan ka tashi riƙe wani abu da ƙarfi ba ka so a ƙwace maka, ko kana so ka buɗe wani abu mai ƙarfi da haƙoranka, da su kake amfani don sun fi ƙarfi. To su ne annawajiz. A cikin waɗansu dabbobi akwai wanda suke farauta da irin wannan. To shine annabi ke cewa dukkan cikin tsuntsaye wanda yake da naf, a wato cikin asiba, dukkan wato dabbobin daji, duk wanda yake da naf, yake da wannan al'aniyab kenan, to haramun ne cin namansa, saboda yana farautar mutane haka da ƙarfi, yana farautar wani, ya mayar da wani abincinsa kenan. To ba za a mayar da shi abinci ba shi kuma, sai dai idan zai cuce ka, ka kashe shi. To sauran haƙoran da suka rage, idan kuka lura yanzu mun samu 10 nawa kenan? 12. To sauran 10 da suka rage na dama da 10 da suka rage na hagu, to su ne ake kiransu al-adras. Al-adras a larabci. To a taƙaice dai yanzu ne mun gane me annawajiz. Abdu alaiha bin nawajiz. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Lalle ku kiyayi muhdathatil umur, fararrun al'amurra, waɗansu al'amurra da aka kago su wanda da can babu su a farkon musulunci. Fa inna kulla bid'atin dalala, domin kowace irin bid'a bata ne. Wato babu wata bid'a wadda take kyakkyawa, dukkan bid'a bata ne. Sai dai kawai a ce wata ta fi wata girma, wani batan ya fi wani batan girma, amma dai dukkanin su bata ne. Babu wani aiki da zaka yi na bid'a ka kusanci Allah da shi ko Allah ya baka lada, ba zai yi ba. An gane ku? Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya ruwaito shi da Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahihun. To kaga wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da suke nuna wajibcin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya ce alaikum bi sunnati. Lafazin alaika kuma ism ne, ismul fi'l ne, ismu fi'l al-amr. Wal fi'lu min asma'ihi alayka wa hakaza dunaka ma ilayka, kamar da Ibn Malik ya faɗa. Idan kace alayka ko kace ilayka ko kace dunaka, duk ma'anarsa dai riƙe wannan abin. Allah ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum, yani i'tanu biha. Ku kula da kawunan ku, ma'ana ku himmatu wajen gyara kawunan ku. To haka nan annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Mai tambaya zai iya tambaya cewa shin akwai bambanci tsakanin sunnar annabi da sunnar halifofi masu shiryarwa? Ko duk ɗaya ne? Annabi ya ce alaikum bi sunnati, bai tsaya nan ba sai ce me? Wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Yanzu da aka samu sayyidina Abubakar ya ba da fatawa wanda ta saba wa dukkan sauran sahabbai, ko Umar ya ba da fatawa ta saba wa sauran sahabbai, ta sauran sahabbai na ɗauka ko ta Umar dan Khattab? Shin ana nufin waɗannan halifofi masu shiryarwa abin da kansu ya haɗu a kai, ko kuma abin da kowa ya ba da fatawa a karan kansa daidai yake da a ce annabi ya ce dole ne a bi shi? Abin da kansu ya haɗu a kai. Waɗannan sahabbai guda huɗu idan kansu ya haɗu a kan mas'ala ta addini, to ba za ka ga ta saba wa nassin alqur'ani ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa aka ce abi sunnar annabi kuma abu sunnar su. Amma idan Abubakar kadai ya ba da fatawa, ko Umar kadai ya ba da fatawa, ko Usman ko Ali kadai ya ba da fatawa, wannan dole sai an gwada, sai an gwada ta da nassi, ta dace shi kenan sai abi. Amma kansu ya haɗu, to da wuya kaga cewa sun saba ma nassin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. الحديث 29، wannan hadisi na 29 kenan. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتهج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع، حتى بلغ يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا، كوكما كف عليك هذا، كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. An karɓo wannan hadisi daga Mu'az ibn Jabal, ya ce: qultu ya Rasulullah, na taɓa cewa ya ma'aikin Allah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ba na labarin wani aiki da zai shigar da ni aljanna, wa yuba'iduni minan nar, ya kuma nesantar da ni daga wuta. Shi yasa ake cewa fatawar sahabbai ta yi bamban da fatawar mu. Su kullum nema suke ina inda za a samu shiga aljanna, ina za a samu tsira daga wuta. Haka za su fito karar su faɗa annabi, sai annabi ya zana musu dangogin ayyuka masu yawa, da in ka kasa yin wancan kai wancan, in ka kasa yin wancan kai wancan. Ba na labarin aikin da zai kai ni aljanna ne santar da ni daga wuta. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi: laqad sa'alta an azimin, hakika kai tambaya game da abu mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, sai dai abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe shi gare shi. Shi yasa ake cewa kullum ka roki Allah shiriya, kullum ka roki Allah tabbatuwa akan tafarki madaidaici. Duk yadda ka kai ga son gaskiya da begenta, in ba Allah ya yi ma gaman ka sarba, ba za ka dace da ita ba. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah alayhi. Sai ya ce: ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a, ka bauta ma Allah ba tare da ka shirkanta shi da wani ba. La tushrik bihi shay'a, sai zanto lam a nan gurin lamun nahiya ce ko la tushriku, sai zanto lamun nafiya ce. Ta'budu Allah, ka bauta ma Allah, la tushrik bihi shay'a, kar ka hada shi da wani. Wa tuqimu sala, kuma ka tsayar da sallah, sallolin nan guda biyar a bisa lokacin su a cikin jam'i, in ba wani hanzari ya hana ka hakan ba. Wa tu'ti zakata, kuma ka bayar da zakata wajibi idan Allah ya baka dukiyar da ta kai nisabin zakka. Wa tasumu Ramadan, ka azumci watan Ramadana. Shine malamai suke cewa da wannan ake kafa wajen cewa kenan ya halatta ka ce Ramadana ba tare da ka ce shahar Ramadana ba. Wai wannan ita ma matsala ce ta saɓani wanda mu ba ma tunani ma a kanta. Shin zan ce shahar Ramadana ko in ce Ramadana kaɗai? Wanda Imam Bukhari har babu yayi akai cewa za a ce Ramadana ne ko ba za a ce ba, dole sai dai a ce shahar Ramadana. Waɗanda suka ce sai dai ka ce shahar Ramadana. Me hujjar ko? Suka ce Allah ya ce shahar Ramadan. Waɗanda suka ce ya halatta ka ce Ramadan. Me hujjan ko? Suka ce annabi ya ce wa Mu'az wa tasumu Ramadan, bai ce ba wa tasumu shahar Ramadan. Ka azumci Ramadan, wa tahujjul bait, sannan kuma ka ziyarci ɗakin Allah wajen sauke farali na aikin hajji kenan. Thumma qala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ala adulluka ala abwabil khair? Waɗancan ababen da ya faɗa masa, inda zai tsaya a kansu su kaɗai, za su shigar da shi aljanna su ne santar da shi daga wuta. Wanda wannan shine buƙatar Mu'az. Sai me zai shigar da ni aljanna ya nesantar da ni daga wuta? Annabi ya gama zana masa. To amma bayan shiga aljanna ana bukatan falala a cikin aljanna, ana bukatan matsayi a cikin aljanna. To sai annabi zai kwadaitar da shi abin da bai roka ba. Shi yasa ake cewa ya halatta idan mai fatawa yayi fatawa, bayan ka ba shi ansa, sai kaga kuma ga wani abu wanda yake baya cikin fatawarsa amma zai amfani shi, Ƙara masa da shi duk da bai tambaya ba. Yanzu ya riga ya ba shi ansarsa, an riga an je ƙarshe, amma sai ce da shi: ala adulluka ala abwabil khair, shin ba zan shiryar da kai ba kofofi na alkhairi irin waɗanda za su taimaka ma bayan ka shiga aljanna kuma ka samu matsayi a cikin aljanna? Kamar ya ce eh, sai annabi ce as-sawmu junna. A nan gurin wani irin azumi yake nufi kenan? Na nafila, domin azumin dai wajibi ya riga ya gabata a can wurin. As-sawmu junnatun, azumin nafila shi kanshi garkuwa ne. A wani hadisin ya ce as-sawmu junnatun ka junnati ahadikum minan nar, wato azumi garkuwa ne zai kare mutum daga wuta, garkuwa ne da zai hana mutum shiga wuta. Sai annabi ke kwadatar da Mu'azu ka rinka yawaita azumin nafila bayan ka sauke farilla. Ko azumin nafila ko yana da yawa, Litinin da Alhamis ana yi, shidda a cikin watan Shawwal bayan ka sha ruwa, bayan sallah kenan. Sannan kuma azumin 9 ga wata na Zulhijja, wato na ranar Arfa kenan, wanda yake kankare zunubin shekara 2 gaba ɗaya, yini ɗaya ya kankare zunubin shekara 2. Azumin Tasu'a da Ashura 10 da kuma 9 ga watan Almuharram, wata mai kamawa kenan, shi ma yana da falalansa. Shine farkon azumin da aka wajabta a musulunci. Daga baya da aka wajabta da Ramadan, shi sai aka mayar da shi ya zanto mustahabbi. Azumi uku a kowane wata, musamman ranar 13 da 14 da 15 ga wata, wanda Imam al-Bukhari ya yi babi kai a cikin sahihin littafinsa. Waɗansu malaman suna cewa makaruhi ne siyamu ayyamul bidi, amma mustahabi ne azumtar wannan ranakun, ba makaruhi ba ne ba. Da haka Imam al-Bukhari ya yi babi akai cikin ingantaccen littafinsa. To a taƙaice kaga duk wannan dangogin azumi, azumi na nafila da zai taimaka wa mutum. Azumin nafila idan za ka yi har sama da haka, kana ganin kana da ƙarfin da za ka yi sama da abin da muka ambata, to sai ka yi azumi yau, gobe ka huta, jibi ka yi, gata ka huta. Dan shi ne siyamu Dawud da annabi ce ahabbu siyamu ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Annabi ya wato annabi Dawud yana yin azumi yau, gobe huta, jibi ga. Saboda haka ba sunna ba ne ka jeranta kwanaki masu yawa kana azumtan azumi na nafila, a sai dai yau kai, gobe ka huta, jibi kai, gata ka huta. Haka annabi ya koya wa sahabbai. Ba jarunta ba ne ba dan kai wata 2 a jere ko wata 3 a jere ka saba wa sunnar annabi ne baka sani ba. Shi addinin musulunci ba abin da yake so ba wai jarunta ko gwaninta yake so ba, a'a, abin da aka ce kai sai kai, shi kenan magana ta kare. Ko mun kankantar sa karkare na. As-sawmu junnatun was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata. Sadaka kuma tana shafe kurakuran da mutum ke yi, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kamar yadda ruwa ke kashe wuta. A nan wata sadaka ita ma ake nufi? Sadaka ta nafila, domin maganar zakka ta riga ta gabata a baya. To wannan duk yana faɗa masa abwabul khair, kofofin alkhairi kenan. Wa salatu rajuli fi jawfil layli, haka sallan mutum a cikin wani yanki na dare, wato sallan nafila a wani ɓangare na dare, qiyamul layli kenan. Gashi annabi yana faɗa Mu'adh bin Jabal, yana kwadaitar da shi game da qiyamul layli. Zaka yi ne cikin jam'i, zaka yi ne kai kadai, zaka yi kai da matarka, duk wanda ka samu dama ka yi. Shin wanne ne yafi falala tsakanin qiyamul layli kai kadai da yi cikin jam'i? Wanne yafi falala? A'a, cikin jam'i yafi. Cikin jam'i yafi. Da wannan fatawar haka mu muka tafi akai, amma ina cikin jam'i yafi, akwai hadisi akai. Annabi ya ce duk wanda ya tsaya da limami suka yi sallan dare har limamin ya sallama, sannan kai ma kai sallama ka fita daga sallah, za a rubuta ma kamar ka sallaci dare gaba ɗaya, ko da raka'a huɗu yi. Amma idan kai kaɗai ne ko sai in kayi adadin da ake buƙata sannan za a ce kayi kiyamul layli. Amma matuƙar a bayan liman ne, ko raka'a huɗu kawai yayi ya tafi gida, ko shafa ido tiri kawai kuka yi da liman ya tafi gida, za a rubuta ma ladan ka azunci dare, ka sallaci dare gaba ɗaya. Kaga ai ba za ka hada da wanda zai ci kadai ba. Eh, ƙwarai da gaske akwai hadisi akan haka. Annabi sai Allah ya ji kan magidancin da zai tashi da daddare ya tayar da matarsa don su yi sallah, in ta ki tashi ya ɗauki ruwa ya watsa mata a fuska. Allah ya ji kar matar da za ta tashi da daddare don ta yi sallah, sai ta tayar da mijinta don su yi sallah, in ya ki tashi ta ɗebi ruwa ta watsa masa a fuska don ya tashi su yi sallah. Da yara duk ba yi gaba ɗaya, har yara in kana so sai ya shi kadai. Wanda baya da matar da za ta tashe shi ko shi ya tashe ta, sai ya sa agogo mai kara da.
Sai sa gugu mai kararrawa ko? Wa salatu rajuli fi jawfil layli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ayyukan alkhairi ko kofofin alkhairi akwai sallan mutum a cikin wani ɓangare na dare. Thumma tala, sannan sai ya karanta wannan aya, tatajafa junubuhum anil madaji'i, bai tsaya ba hatta balaga ya amaluna, har sai da ya isa wurin kalmar ya amaluna. To a nan gurin haddan Qur'ani take amfani kenan. Dole sai ka hada Qur'ani da hadisi kafin ka fahimci addini. A nan Mu'az kawai ya take mana annabi ya karanto ta tajafa hatta balaga ya amaluna. To me ya a tsakiyar? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. To har sai da ya zo ya'malun, kaga duk abin da ke tsakiya. Abinda wannan aya take nuna, tana nuna siffar waɗansu bayan Allah na gari. Tatajafa junubuhum anil madaji. Al junub shine sasannin su, ko nan ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, gefen na dama ko na hagu. Tatajafa suna nesanta anil madaji ga barin wurin kwanciya saboda sallan dare kenan. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bauta ma ubangijin su khawfan dan jin tsoron azabar su, wa tama'an da kwadayin ladan da ke wurin sa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, bayan sun yi sallan dare sun yi qiyamul layli, gari ya waye kuma sai su ɗauki dukiya su bayar sadaka. Alamar qiyamul layli za ta karɓi kenan. Amma qiyamul layli kana rowa, to ina qiyamul layli kuma? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, da safe kuma sai su ciyar da dukiya fi sabilillah. To sai aka ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, babu wata rai a gidan duniya da ta san abin da aka ɓoyewa waɗancan bayan Allah min qurrati a'yun, na abin da ke faranta rai, jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. To abin da annabi ya karanta kenan hatta balaga ya'maluna. Thumma qala, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya faɗa wa Mu'az wato ayyuka na wajibi, ya faɗa masa ayyuka na nafila irin wanda za su taimaka wajen shiga aljanna da samun falla cikin aljanna. Thumma qala, sannan ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri, ba zan baka labarin kashin bayan al'amari ba. Ra'sul amr wato kan al'amari gaba ɗaya. Wa amudihi, da ginshikinsa, wa zirwati sanamihi, da kololuwar saman shi. Qultu bala, sai nace eh, ba na labari. Saboda lafazin bala ana zowa da shi ne li nafiyin nafi wa nafiyin nafi isbatun. Dan a kan gurin annabi ya kore wa ala ukhbiruka, shin ba zan baka labari ba? Shi kuma sai ya ce bala. Da yake nufi kenan nafiyin nafi kenan, nafiyin nafi ya zama isbat. Da haka idan muna zance da kai nace alaysa al-amru kadhalik, sai ka ce me? Bala. Amma idan ka ce na'am kenan kai kun bala a larabci kenan. Alaysa al-amru kadhalik, sai ka ce na'am, kana nufin eh ba hakan ba ne ba. Amma idan ka ce bala, to shine kake nufin na'am haka ne, wannan abin haka ne yadda kake buƙata. Qultu bala ya rasulullah, ya ce bala. Qala ra'sul amri al-islam, ya ce kashin bayan al'amari gaba ɗaya ko kan al'amari gaba ɗaya musulunci. Rayuwar duniya nan in ba musulunci aka yi ba to kawai ba rayuwar ba ta da amfani. Yadda ka san gangan jikin dan adam in ba kai an falle shi, gangan jikin zai amfani? To haka duniya, duk abin da kake ciki na al'amuran duniya, shugabanci, kasuwanci, ko menene, matuƙar ba Allah ya arzuta ka da musulunci ba, to kamar yadda ka san ba kai kenan. Ra'sul amri al-islam shine musulunci. Wa amuduhu as-salah, shi shiken sa ko ginshikin sa sallah. Yadda ka san idan ka zo zaka kafa rumfa ko bukka, ba za ka ajiye gwafa ba kafin ka sa tamfola kai ta baka inuwa. To haka wato ainihin kashin bayan musulunci shine sallah. Ita ce ginshikin wannan da za a yi ɗora ko me za a ɗora a kai. In babu ita, da abin da za a ɗora a kai ba zai tsaya ba kenan. Wa zirwatu sanamihi al-jihad. Wa zirwatu sanamihi, idan an ce zirwa, idan aka ce sanam dai na farko ana nufin kaman tozo. Kun san raƙumi yana da tozo, sa yana da tozo, shine wannan turin naman nan na gadon bayansa ko?
A cikin sa duk ina ne wuri na ƙarshe inda zaka taba inda yafi ko ina sama, zirwa ke. To idan an ce zirwatu shay ana nufin saman, a wato sanamu shay kai ana nufin saman sa, zirwa ɗinsa, to kuma a saman ma kuma saman. Ina fatan kun fahimci dai saƙon da nake son isar muku. Wa zirwatu sanamihi al-jihad, ya ce kololuwan al'amari kuma shine wato al-jihad, yin jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Thumma qala, sannan annabi ya sake cewa da shi, ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi, ba zan baka labarin abin da yake mallakar hakan gaba ɗaya ba, wanda in ka same shi, in ka kiyaye shi, kamar ka kiyaye waɗancan al'amurra. Qultu bala ya rasulullah, ya ce eh, ba ni labari ya annabin Allah. Fa akhadha bi lisanihi, sai annabi ya kama harshen sa, wa qala, ya ce kuffa alayka hadha. Ya kama harshen wa? Ya kama harshen sa shi annabin ko ya kama harshen Mu'az? Ya kama harshen sa shi da kanshi. Ya fito da harshen sa ya kama shi da hannu, ya ce kuffa alayka hadha, ka riƙe wannan, ka sa wannan da baibayi da tarnaki, ka daina barin sa yana kai kawo, ka riƙe wannan, kar kai magana. Ma'ana yana nufin kenan ka duk maganar da zaka yi ka auna ta, ka ga ta dace ko bata dace ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yace kufa alayka hada. Qultu ya nabiy Allah. Mu'adh bin Jabal bai fahimci wannan abin na ƙarshe ba, sai ce ya annabin Allah, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi, shin yanzu a tashin kiyama har za a kama mu da maganar da muke yi? Yanzu idan mun yi magana kawai haka ta gidan duniya, yanzu ita ma sai an kama mu da ita gobe kiyama, cewa in na lada ne a ba mu lada, in na zunubi ne a ba mu, yanzu wannan ma sai an kama mu da laifi da shi. Fakala, sai annabi ce sakilatka ummuka ya Mu'az. Lafazin sakilatka ummuka bi ma'ana faqadatka ummuka. Wannan yana cikin kalmomin da ko jumlolin da ba a nufin zahirin ma'anarsu, suna da ma'ana in ka fasa jumlar ka ɗauki kowace kalma akwai ma'anarta a daidaikun kalmomi, amma in ka haɗa tana da wata bakuwar ma'ana da Larabawa suka saba suna amfani da ita a kai. Shi yasa ba a yin wato direct translation akan irin wannan, sai ya kasance ka fasara abin ba inda abin da ya dace ba. In za ka yi fasara ta kai tsaye, sakilat ka ummuka yana nufin dama dai mahaifiyarka bata haife ka ba. Zai yi annabi faɗa masa haka, dama dai mahaifiyarka ta rasa ka, shine abin da sakilat ka ummuka yake nufi. To amma su Larabawa sukan faɗi haka ga mutumin da bai fahimci wani abin da ya kamata ya fahimta ba. Sai kai wani irin tunani gare ka, kamar dai ka ce wani irin tunani gare ka, ina hankalin ka ya tafi har ka kasa fahimtar abin da nake nufi. Kamar haka ne annabi ke cewa da shi. Annabi ce wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, shin akwai abin da ke ɗaukar mutane ya jefa su wuta ala wujuhihim a bisa ga fuskokinsu, ya zanto fuska za ta fara zama a wuta, aw qala, mai ruwaya yayi shakka kenan, ko kuma ala manakhirihim a bisa ga karan hancin su, a jefa su ta kan karan hancin su, akwai abin da zai gadar da haka illa hasaidu alsinatihim, ba girbe girban harsunan su ba. Ai ba abin da ke jawo a jefa mutum cikin wuta ya fara zuwa da fuska ko ya fara zuwa da karan hanci sai sakamakon abin da harshe ke faɗa na munanan maganganu, keta haƙƙin mutane ko yi wa mutane kazafi ko zagin mutane ko cin mutuncin mutane ko faɗin abin da bai dace da shari'a ba. Wannan galibi shi ke jawo a jefa mutum a wuta, fuska ta fara zuwa ko kuma karan hancin sai fara zuwa. Allah ya tsare mu. To a nan gurin kaga milakul amr ke, ma'ana shi harshe da shi ne waɗancan al'amuran za su gyaru. Abin da yasa aka ce da shi ne waɗancan al'amuran za su gyaru, ta iya yawa ka yi sallar wanda an ce za ta nisantar da mutum daga wuta ta kai shi aljanna, ka yi azumin, ka yi zakkar, ka yi duk abin da ake buƙata, amma harshen ka baka kula da shi ba, ka zagi wannan, ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka yi da wannan da zunɗe makamancin wannan, sai a tafi ran tashin kiyama baka da komai na ladan waɗancan ababen don an ɗauka an ba waɗannan. Kamar yadda hadisin Abu Hurairah ke nunawa, ce za a tashi waɗansu, annabi ce kun san waye muflis, matalauci? Suka ce ba mu sani ba. Annabi ce suka ce kai su al-muflis a wurin su man la dirhama indahu wala mata, wanda baya da kuɗi baya da haja. Sai annabi ce wannan ba shine matalauci ba, matalauci a lahira shine wanda zai zo ranar tashin kiyama ga sallah, ga azumi, ga haji, ga zakka, kowanne yayi su daidai, babu inda tangarda take, amma kuma ya zo Ana tuhumar shi, an kama shi da laifin ya zagi wani, ya zubar da mutuncin wani, ya zubar da jinin wani, ya ha'inci wani. Sai a rinka ɗaukan ayyukan ladan sai ana ba waɗancan mutane, har ayyukan na lada su ƙare, mutane ba su gama zuwa suna neman baki ba a wurinsa. Sai a ce to shikenan, ku ɗauko ayyukan zunubin ku kuma a dora masa shi. Daga ƙarshe sai a kora shi. To a ciki dai kaga akwai inda annabi ke cewa wa yashtumu hadha, zaka ya zagi wani, ya zagi wani. Wannan yana cikin abin da zai tafiyar maka da lada ba tare da ka sani ba. Allah ya tsare. Shi yasa ya ce ba zan baka labarin abin da yake milakul amr, ya mallaki dukkan waɗancan abubuwa gaba ɗaya ba. الحديث الثلاثون، حديث 30، عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث أبو ثعلبة، النبي صلى الله عليه وسلم يأتي: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. Lalle Allah ta'ala ya farlanta farillai, fala tudayyuha, kar ku tozartar da su, ku ga lalle kun tsayar da wannan farillan yadda Allah ya tsora muku ne. Wa hadda hududan fala ta'taduha, ya sanya iyakoki, kar ku ƙetare waɗannan iyakoki din, wato shine dangogi na haram ko kuma wato ababe wanda yake na haddi. Idan mutum yayi kaza a yi masa haddi kaza, idan mutum yayi kaza a yi masa haddi kaza. Lalle duk wanda yi ku tsayar da haddin na akai shi. Wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, Ubangiji ya haramta waɗansu al'amurra, fala tantahikuha, kar ku je ku ceta alfarmar waɗannan al'amuran da aka haramta su. Wa sakata an ashiya, Ubangiji ya yi shiru game da waɗansu al'amurra, rahmatan lakum, kawai dan jin kanku yayi shiru, bai haramta bai ce kaza bai ƙyale su, yayi shiru. Ghayra nisyanin, ba dan ya manta ba fa, fala tabhasu anha, irin wannan kar ku ce sai kun gano hukuncin su, ku ƙyale. In kuna son ku yi amfani da su ku yi, in ba ku so ku bari. Kar ku ce sai kun gano dole su ji haram ko halal. An ƙyale muku su ne dan rahama, ba dan Allah ya manta ba. Wannan hadisi Imamu Daraqutni ya rawaito shi, da dama daga cikin malaman hadisi sun da'ifantar da wannan hadisi. Abinda zan iya tunawa daga ciki akwai Ibn Rajab al-Hanbali shi karan kansa a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, in ban manta ba, lalle ya da'ifantar da wannan hadisi. Saboda haka hadisi ne da'ifi. Ranar muna tattaunawa da wani dan uwa abokin karatu, yake cewa lalle shi ya bi hanyoyin hadisin, ya taba ganin inda aka inganta shi tare da bayanin hujjojin da ke nuna ingancinsa. Na ce to ya bani, amma har yanzu bai binciko ba. Ina sauraron sa, in ya binciko na faɗa muku wani lokacin, amma dai a yanzu a da'ifanci na san shi. الحديث الحادي والثلاثون. Kasancewar an ce hadisi da'ifi ne, ta iya yiwa al'amuran da suka zo cikin hadisin akwai waɗansu ingantaccen hadisai sun yi bayani a kansu, amma ka jera wannan lafazin ka ce annabi ne ya ce, to shine aka ce ba za ka faɗa ba. Amma kowane ɗaya daga cikin al'amuran da hadisin ke nunawa, in ka bi diddigin waɗansu hadisan duk za ka samu. Amfanin shine kar ka jera su a jeran nan ka ce haka annabi ya taɓa faɗin hakan a lokaci guda, sai zanto kai wa annabi ƙarya. Amma a ɗaiɗaikun al'amuran sun zo cikin waɗansu hadisi, ina fatan kun fahimta. Saboda haka ta iya ga wani lokacin hadisi da'ifi ne amma ma'anarsa bai kyau ce, ta dace, za ta iya shiga ƙarƙashin wani hadisin ingantacce, ta iya shiga ƙarƙashin wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani. To irin wannan sai dai ka ce da'ifi ne min haisul riwaya, lakinnahu hasanun min haisul ma'ana, li'anna ma'anahu yatawafaq ma'a an-nusus shar'iyya. Ma'anar da hadisi ta zo da shi ya dace da nasoshin shari'a, sai a aiki da, amma ba a iya karanto shi a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, sai zanto an yi wa annabi ƙarya dan bai faɗi wannan lafazin ba. Kun fahimci wannan da kyau? To da kyau.
Idan ya kasance ainihin annabi ya faɗi lafazin hadisi, amma kuma a raunin ya zo daga ɓangaren ruwaya ne, za a iya faɗa a ce annabi ya faɗa?
A shine maganar da muke yanzu, duk abin da muka faɗa shine kamar mai tambaya akai. Ba za ka faɗa ba, ba za ka ce annabi ya faɗa ba. Shine abin da muke faɗa maka. Ga shi hadisi da ifi ne, ba da za ka ce annabi ya ce, duk da cewa ma'anar faɗin kila ta dace da wata aya, sai dai ka ce wannan ma'anar da hadisin ke nuna wa ta iya shiga ƙarƙashin aya kaza, ko Hadisi kaza, amma shi a hakan yadda yake wannan lafazin ba a jingina ma annabi, shi bai faɗe shi ba, dan hanyar da'ifiya ce. Abinda ko yake da'ifi zato kake, zato ko ba a jingina ma annabi zato. Kamar hadisin da yake cewa wato alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadha. Wai ita hikima kamar dalla ce ta mummuni, kamar dabbar ka ce da ta bata sai ka ganta, duk inda ka ganta ai zaka gama kayan ka ne. To haka hikima take, haka ilimi yake, duk inda ka same shi sai ka ɗauka, ko wurin masoyi ne ko wurin maki. To wannan ana danganta ma annabi wannan, amma bai tabbata ba daga bakin sa haka. Amma wannan ma'anar haka ne, duk inda ilimi yake zaka iya karɓar sa. Duk wanda ya faɗi gaskiya ta dace da Allah ya ce annabi ya ce sai ya karɓa. Alhaqqu maqbulun walau mun jahil. الحديث 31، حديث نتلاتين دقيا، عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: اذهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة، وهو حديث صحيح طبعا. وانا حديث عن كربوش daga أبو العباس. أبو العباس shine Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu. Yace ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin annabi tsira da mutum tabbata gare shi. Fa kala, ya ce da shi: ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya manzon Allah, dullani ala amalin ahabbani Allah, idan na aikata aikin Allah zai kaunace ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane ma za su kaunace ni. Menene abin da zan yi in samu ƙauna a wurin Allah da wurin mutane? Fa qala, sai annabi ce da shi: izhad fi dunya yuhibbaka Allah, kayi zuhudu a cikin lamarin duniya, yuhibbaka Allah, sai Allah ya kaunace ka. Wazhad fi ma inda nas, ka nesanci abin da ke hannun mutane, yuhibbaka nas, sai mutane su soka. Su mutane in zaka mika hannu sai su tsane ka, yau ka tambaya, gobe ka tambaya, jibi ka tambaya. Amma in ka kame hannunka shikenan sai ka tsira lafiya a wurinsu. To abin da ake nufi da az-zuhudu fi dunya shine ya kasance mutum ya ɗauki duniya ba komai ba. Abin da kawai zai buƙata a cikin duniya, abin da yake wajibi, laruran rayuwarsa, abin da rayuwa take buƙata kafin ta gudana a gidan duniya, wanda ya zame maka dolan rayuwa, to shine ake buƙata. Idan ka samu wannan, kada ka zarme ido kan sauran abin da yake nafilan rayuwa ne. Laluran rayuwa ne ya kasance mutum ya sami halin da zai aure, don ya samu matar da za ta katangance shi daga aukawa cikin laifi ko. Larura ne na rayuwa ya samu ci da sha da sutura. Larura ne na rayuwa samun gida, muhallin da zaka zauna, inda ba sai ka zauna a gidan haya ba, ballantana ka kaskanta, ballantana ka tozalta, ballantana mai gidan haya duk shekara ya kara ma kuɗi ya wahalshe ka. Idan a cikin binni ne, larura ne na rayuwa ya kasance ko kana da gasfa ko kana da mota. To yanzu idan kana daga meri zaka zo nan sauraron karatu baka da mota, kaga akwai tashi hankali baka da. Idan a kauye ne ya zanto kana da jaki ko alfadari, ba ko na Allah da nasu amanu ba. Waɗannan ababai duk dangi ne na larurar rayuwa. Mutumin da yanzu dan mutum yana da mashin, ai ba a cewa wannan wani nafilar rayuwa ne, daɗi ne, rayuwa ne yake dole ce. Saboda kai kawo ɗin idan gari ya girmama ba zai yiwu ba, dole sai kana da abin hawa. In ba haka ba, abin da zaka kashe a taxi a kullum in kana so kai kawo, in an je ƙarshen wata sai ga in kai ƙaramin ma'aikaci ne albashin ka bai wuce kuɗin taxi ba gaba ɗaya. Ba ma zai kai ba. To kenan me aka yi? Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. To don saboda haka abin da ake nufi da zuhudu, duk abin da yake dolan rayuwa ya kasance ka same shi, to kar ka damu da nafilar rayuwa. Idan an zo wajen abinci, Dolan rayuwa shine a samu abincin da za a ci wanda yake ba mai ba wanda yake lalatacce da zai haifar maka da cuta a jika ba. A samu abincin da za a ci ko da ba nama. In ka ji an buƙaci nama, an buƙaci mai, to wannan nafilar rayuwa ne. Ko ba naman miya, idan aka zo aka yi wa wake wata dabara, ai sai ka ji miya ta yi zaki, ba sai da naman miya. Menene na rigimar a ciki sai an sa naman miya? Wannan nafilar rayuwa ne. Idan mutum ya samu wato abin da zai suturce jikinsa ya bauta ma Allah, shi ma nafilar rayuwa ne, ba kuma sai an yi na alfahari na kuma nuna na ƙetare ne na kuma wato abin da ɗin sa'anni ba da sauransu. A taƙaice dai wannan al'amura na lalurar rayuwa suna canzuwa daga gari zuwa gari, daga mutum zuwa mutum. Yanzu misali, ta iya yiwa wani wanda yake ma'aikaci ba larurar rayuwa ba ne ba sai ya ɗinka waɗansu kaya waɗanda suke masu tsada a jikinsa. Amma wani wanda yake mai harkar kasuwanci a yau, kila larurar rayuwa ne ya ɗinka mai waɗansu kaya dai haka waɗanda suke za a tsammani, saboda yan ba haka ba abokanan sana'a sai suka gan shi da riga haka, irin rigar da muke cewa kowa mala dogo haka da abin da ce, to wannan kowa a iya bashi ma wani abu ko in ka bashi kuɗi ko in ka bashi kaya kuɗin ka za su fita kuwa, kana ganin shi haka da kyar dai haka da sauransu. Amma ko yaya idan ya dan cika fuska sai ya ga harkar kasuwancin ta tafi. Ma'ana dai abin na canjawa daga mutum zuwa mutum. To dai ka zanto mai zuhudu a gidan duniya sai Allah ya kaunace ka. Zuhudu kuma ka haƙura da wajibin rayuwa da ka samu, kar ka zura ido akan nafilan rayuwa. To idan kai haka sai Allah ya so ka. In ko ka fifita duniyarka akan lahiranka, to wannan kuma ƙarshen takaici ya zo. Duk inda aka yi zargi na duniya to ana zargin masu fifita ta ne. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Duk inda aka zargi duniya ana zargin wanda suka fifita ta ne akan abin da ya shafi harkar lahirar su. Amma mutanen da suka fifita lahira, ga duniyar sun samu suna amfani da ita, amma da wani abu ya zo na lahira suna fifita shi sama da komai, to wannan shine ƙarshen zuhudu. Wannan shine zuhudu, ba kamar yadda muke ɗaukan yadda sufaye suka kawo zuhudu shine idan ka samu abinci mai kyau karkaci sai kwanan ne ya fara wari, wai saboda gudun duniya ta kafifi mujahada yake, wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana. Baka fahimci ayar ba ne. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, ai ba ihsani kai ba kai. Saboda sai mutum ya jawo aya ya sa ba inda ta dace ba, ya wahalar da kansa, ya ci abin da zai sa masa cuta. To wannan duk baya cikin abin da yake zuhudu wanda shari'a ta amince. Kai zuhudu a cikin harkar duniya sai Ubangiji ya kaunace ka. Wazhad fima izhad fima wazhad fima inda nas, ka kaurace wa abin da ke hannun mutane, kar ka zura ido a kai. Yuhibbaka nas, to sai mutane su kaunace ka. Amma matuƙar za ka zura ido akan abin da ke hannunsu, to ba za su kaunace ka ba. Wata rana wani halifa ya shigo cikin masallaci da rana, malamai suna karantarwa, can ana koyar da hadisi, can ana menene, mutane da suna zaune. Shi kuma ya shigo masallaci kawai don ya jarrabu malamai ya ga ya za su yi da shi. Wani malami yana zaune irin zaman nan na shaƙatawa, ya miƙe kafafunsa ba kowa tare da shi. Da halifa ya shigo sai mutane suka yi ca, aka tashi tsaye da aka miƙe aka nufi inda yake. Shi kuma sai ya ki tashi, ya kawar da kai kawai ma bai kai shi ba. Da halifa ya ga haka sai ya zo kusa da malamin nan, sai ya zaro kuɗi daga cikin aljihunsa ya miƙa masa, ya ce akramakallah, wannan a sai goro. Sai ce yo ai wanda ya miƙe kafa ba zai miƙe hannu ba. Da na san zan miƙe hannu na to da dole in tankware kafa. Shi kuma ya ce da ka miƙo hannu ni kuma da na fille shi. Yau ka miƙe kafa ka miƙe hannu lokaci guda, ga girman kai ga kwaɗayi lokaci guda. Wato kowa ya sa abin da yake a zuwan zamani. الحديث الثاني والثلاثون، حديث نتلاتين دبيو، عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirar. La darara babu cuta, wala dirar Babu cutaswa, babu cuta, babu cutaswa. To wannan me yake nufi? Waɗansu malaman suka ce la darara, abin nufi kada ka cuci wani don ka amfana da wannan cutar tashi, wala dirar, haka kuma kada ka cuce shi ko da ba za ka amfana da wannan abin ba. Ma'anarsa kada ka cuci wani don ka amfana. Yanzu misali mutum yana da kuɗi, sai ka je ka ɗauke, ba ka zalunce shi ba, kai kuma ka zo ka amfana da su, shine mai wannan shine zarar, ka cutar da wani dan kai ka amfana. Dirar kuma mutum ne yana da dukiya ko yana da kaddara, sai ka je ka sa wuta ka kona ta, yanzu ka raba shi da ita, kai kuma ba dan ka amfana da ita ba. Wannan shine mai dirar. To kowanne shari'ar musulunci ta haranta, la darara wala dirar. Wannan hadisi ne wanda yake ana kafa ka'idoji na fikihu da dama a ƙarƙashin wannan hadisi, cewa dukkan dangin cutarwa shari'a ta haramta. Abinda duk zaka yi ya zanto ka cutar da dan uwanka, to wannan shari'a kuma ta hana ka. Abinda duk zaka yi ya zanto ka musgunawa dan adam dan uwanka, wato musulmi, to shari'a ba ta yadda ba. Wannan hadisi ne hasan, kuma Ibnu Majah ya ruwaito shi da Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad. الحديث الثالث والثلاثون، حديث نتلاتين أكو، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودمائهم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: law yu'ta an-nasu bi da'awahum, da za a baiwa mutane duk abin da suka yi da'awa, abin da duk so gani suka ce nasu ne, a ɗauka a basu haka kawai ba tare da neman shaida ba, ba tare da bincike ba, ladda'a rijalun amwala qaumin, da waɗansu mazajen sun yi da'awar dukiyar waɗansu, su ce dukiyar da zani a wurin wane ni na bashi rance. In dai da ba a neman shaida, da kawai sai wani haka. Wa dima'ahum, da sun nemi jinin waɗansu, su ce wane ai ya taɓa kashe mun da, wane ya kashe mun kane, wane shi yawa wane kaza. Kaga yanzu ba yana neman jinin wannan mutumin bane ba. Yanzu wannan da'awar ta baki ta cewa dukiyar da ke hannun wani tawa ce, rigar wani tawa ce, motar da wani ke hawa ai tawa ce, ai ni na bashi rance, wannan da'awar ta baki za a karɓa da zarar mutum ya yi ta? Ba za a karɓa ba. Amma da a ce za a karɓa, shin yanzu da duniya tana lafiya? Ai da komai ya rikice. Shine ma'anar law yu'tan nasu bi da'awahum, da duk da'awar da mutane za su yi za a ɗauka a basu wannan abin da suka yi da'awa. In sun ce kaza namu ne, a basu ba tare da shaidawa ba tare da bincike ba. Ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, da waɗansu mutanen sun yi da'awar dukiyar wasu, da sun yi da'awar jinin wasu. Sai annabi ce lakin albayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Sai dai kullum ita hujja ana neman mai da'awa shi ake nema da hujja, wal yaminu ala man ankara, wanda kuma ake nema da rantsuwa shine wanda ya musu. A wata riwaya wal yaminu ala mudda'a alaihi. Ma'ana idan na zo na ce motar da wani ke hawa ta wace, ni na bashi rance ya saya ya hana ni, wannan abin da na menene? Da'awa ce. To yanzu a shari'ance kafin a yi hukunci me yake nema in kawo? Shaida. Shine lakin albayyinatu alal mudda'i, duk wanda ya da'awa shi za a nemi ya kawo hujjarsa, ya kawo shaidarsa. Idan na kawo shaida suke tabbatar da wannan tawace, dole a karɓe wannan mota a bani a shari'ance. Shi kuma in yayi inkari yace sam duk da shaidan nan ta zo, da'awa ba ta, wato wannan abu ba nashi bane ba, menene abin da zai kubutar da shi? Shine me? Wal yaminu ala, dole ya rantsuwa, rantsuwa zai. To dan saboda haka dai kullum mai da'awa shi ake bin bashin dalili. Idan mutum ya yi da'awar haramci cikin abin da asalinsa halacci, to wanda ya da'awar cewa abu kaza haramun ne, shi za a ce mai kawo dalilinka. Idan mutum ya yi da'awar halacci cikin abin da yake asalinsa haramci ne, to wannan shi za a nemi cewa kawo dalili. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan zai sa ku tuna da Bayanan da na shayi waɗansu lokaci cewa akwai lokacin da za ku rinka musu kan wata matsala ta addini kai da wani, sai ka ƙyale yana tambayar ka dalili, bayan ba kai ba ne wanda za a tambaya dalili, shine mai azar da tambaya dalili, shi da awayi, shi mai da'awa ko shi ake bin bashin dalili. Kai ko ba da'awa kai ba, ka tafi ne akan asalin yadda abu yake, to ba wanda zai bi ka bashin dalili. Amma wanda ya da'awar abin da kai ba haka ba ne ba, sai ce to kawo dalilin ka da nuna ba haka ba ne ba, sai kawo dalili. In bai kawo ba shikenan an gama da shi, an koma gefe guda kenan. Wannan hadisi ne hasan, rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu hakaza wa ba'dhuhu fi sahih. Wani sashin na wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, haka Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Ibn Majah dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Ma'ana dai hadisi ne asalin sa mai girma ne ƙwarai da gaske, yana shiga babuka da dama, musamman babin da ya shafi haddi, babin da ya shafi wato a rigingimu tsakanin mutane, rigimar dukiya, rigimar abin da ya shafi aure, rigimar abin. Wannan hadisin yana shiga babi da dama na fiqh, babin mu'amaloli da dama, wannan hadisin yana kutsa kai a ciki. الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Shi ma hadisi ne da karbo daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu da mutum Allah tabbata gare shi, ya kulu yana cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga wani abin ki a shari'ance yana faruwa, duk wanda ya gan shi, falyughayyirhu, to ya gusar da shi, ya kawar da shi, biyadihi, da hannunsa. Fa in lam yastati', in baya da ikon gusar da wannan abu da hannunsa, fa bi lisanihi, yayi ƙoƙarin gusar da shi da harshensa, ya hana. Fa in lam yastati', in baya da ikon hanawa da harshensa, fa bi qalbihi, to yayi ƙoƙarin hanawa da zuci, ya ki abun a zuciyar shi. Wa zalika adhaful iman. Wannan ki, wato wannan ki din a zuci shine daraja ta ƙarshe ta imani kenan, mafi raunin imani kenan. Shine daraja ta ƙarshe ta imani, ya kasance mutum ya ki abin a zuci. Amma mafi asalin abin da ake so, wato ainihin ka hana abin da hannunka ko kuma ka hana shi da harshenka. To malamai suka ce shi wannan hadisi farko dai yana cikin nassoshi kenan da ke nuna wajibcin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wanda wannan dama asali ne tabbatacce cikin ayoyi da dama. Wal takum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, walillahi aqibatul umur. Da sauran usul ayoyi da dama wanda suke nuna wajibcin al'amru bil ma'ruf da kuma annahyu 'anil munkar. Wannan hadisin sai ya kasance yana bin waɗancan ayoyi da suke nuna wajibcin haka, cewa duk inda ga munkari a kishi, duk inda ga ma'ruf kuma a ja mutane hankalin su yi shi. To kuma al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar suna tafiya ne tare da juna. Ko da kaka an kawo inkarin munkar kawai an yi shiru a wani wurin, to amrun bil ma'ruf yana ɓoye a cikin wurin ko da bai fito ba. Idan kuma wani wuri aka kawo amrun bil ma'ruf aka yi shiru, ko da ba kawo inkarin munkar ba, to inkarin munkar yana ɓoye a wajen. In ka zo fassara sai ka hada hadisi. Yanzu nan gurin ba kawo amrun bi ma'ruf ba, kawai ta aka marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Amma ba ce ba kawo marra aminkum ma'rufan falyamur bihi, amma dai zaka kawo shi ko da babu shi, saboda ayoyi suna hada su da juna. Dan haka wani wurin sai a kawo inkarul munkar kamar nan gurin, wani lokacin sai a kawo amrun bi ma'rufin kadai shi kadai, sai a ki kawo inkarul munkar dan suna tare da juna ne. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai a kawo maganar ma'ruf, ba kawo maganar munkar ba a wajen. لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، بكا أمر بمعروف. لا يتناهون عن منكر فعلوه ولا يأمرون بالمعروف كما duk yana ciki.
To wannan cewa ka gusar da shi da hannunka ko ka gusar da harshenka, wannan ba wajibi ba ne akan ɗaiɗaikun al'umma, a'a, wajibi ne akan waɗanda suke da ikon yin hakan cikin al'umma. Za ka iya ganin munkari yana faruwa, kana son ka hana da harshenka, amma ba ka da dalilai na shari'a da za ka gamsar da mai aikata wannan munkarin kan ya bari. Kaga ba kai ne wannan wajibin ki kanka ba, sai dai kai ƙoƙarin ka sanar da wanda kake ganin zai iya wa'azantar da shi, ya faɗakar da shi, ya bashi dalili, ka faɗakar da shi dan shi ya sanar da shi, ba kai ba. Kai kila idan kuka fara ba za a kai ko ina ba, saboda baka da dalili a rubuce, baka da abin da zaka iya gamsar da shi na dalili. Ka iya ganin wannan sakaci da ma'ruf, kana son kai umarni da wannan ma'ruf don, amma baka dalilin da yake tabbatar da shi, baka da zalagan harshen da zaka yi bayani akai, sai ka sa wani wanda kake ganin ya tsara ka dan ya zo ya bayani akai. Wajen ture munkari da hannu kuwa, dama wannan sai dai ko a kwaryar gidanka. A kwaryar gidanka kaga abu na faruwa a cikin gidanka, zaka iya hanawa da hannunka. Matarka, ƴaƴanka, jikokinka, duk zaka iya hana da hannunka. Yaran gida, duk wannan zaka iya hana da hannunka. Amma abu idan ya zo titi, waɗansu suka zo suna sayar da barasa a unguwarku, suka buɗe shagon sayar da barasa, za ka taho ne da sanda ka je ka same shi ka fanfasa kwalaban ka da kishi, ba sai ka ji ko a police station ba ana cewa sai ka biya kuɗin giyar da duk ka zubar. Kaga ai ta ɓaci kuma ta ɓaci. Ko haka ku haɗu ku huɗu ko ku biyar, ku je za ku damfari gidan karuwai, ku ce lalle sai kun kore su gaba ɗaya, ba za ku iya bai dan ku huɗu ne ko ku biyar. Amma idan mai mulki ya tashi ya ce gaba ɗaya, shugaban karamar hukuma ya ce bai yadda ba a cikin karamar hukumarsa a samu sayar da gidan barasa, gidan barasa ko ɗaya, ba zai iya ba? Idan ya ce bai yarda da gidan karuwai ko ɗaya a cikin karamar hukumarsa, zai iya ko ba zai iya ba? Wani ɗan sanda ne ba aka samu a Sokoto, ya shi alfa ya hana karuwanci gaba ɗaya cikin garin Sokoto, amma aka yi ta kutu kutu sai da aka ɗauke shi daga garin. Ɗan sanda ne guda ɗaya kawai tashi ne ya ɗauki rundunar 'yan sanda da mota, duk inda karuwai suke a kwaso su. Duk sai da karuwai suka yi hijira daga Sokoto suka tafi wani wuri daban. Ɗan sanda ne guda. Kaga mutum a sai akwai zuciyar da za a iya yi, kuma da yayi kaga ba abin da za a yi masa, tunda shi a saurati ne, hukuma ne. To amma idan ni na ce zan hana ko kai ka ce za ka hana da hannunka, ba zai iya yiwuwa ba. Da haka kar ku ɗauki wannan hadisi a buɗe ta yadda kawai duk wanda ya ga wata ɓarna ce to an ce an hana da hannu, sai in na kasa ne sannan in ji harshe. A'a, ka duba tun farko hanawarka da hannu ɗin nan zaka iya yi, kana da wannan damar, shin kai hukuma ne da sauransu. To wannan sai mutum ya ɗauki wannan kafin ya ɗauki hadisin ya aiwatar da shi haka. Kuma ko da wani lokaci in zaka kusa da barna, sai ka samu ka ga menene abin da zai biyo baya. In ka san ka ture barna alkhairi zai biyo baya, to wajibi ne ture wannan barnar. In ka san ka ture barna ba za ka iya ture ta gaba ɗaya ba, amma dai ka rage mata kaifi kashi 1/3, rabinta duk ka ture, wannan ma wajibi ne ka yi ƙoƙarin ture wannan barnar. Idan ka san ka ture barna, wata barnar makamanciyar ta za ta zo ta cike gurbin wannan, to nan sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce ka bar ta da ta ci gaba da faruwa, waɗansu suka ce a kai dai ture wannan, watan ai ba kai ka jawo ta ba. In ka san in ka ture barna, wata barna da ta fi ta girma za ta mai gurbinta, to nan haramun ne ka ce za ka ture wannan barnar, ƙyale ta ta ci gaba da faruwa ita karamar, a yammakon ka je ka ture ta waccan babban barnar ta zo. Wannan duk yana cikin fiqhud da'awa da malamai ke magana a kansa, musamman a Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. الحديث 35 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تهاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يكذبه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وإرضه. رواه مسلم. An Abi Hurairah, wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: la tahasadu, kar ku rinka yi ma junan ku hasada. Abinda ake nufi da hasada, tamanni zawali ni'matul ghair, ka rinka gorin ina ma ni'imar da wani ke ciki ta kauta bar shi, ina ma dukiyar wani ta ragu, jarinsa ya lalace, ka rinka jin kana goratan haka. Ina ma mukamin da aka bai wa wane ya zo ya rasa shi, ina ma abin da wane mallaka ya rasa. To wannan ita ce hasada. Wannan fa sana'a ce ta Yahudu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Yahudu sun fi kowa sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da siffofinsa, amma hasada ta hana su imani da shi. Yarifunahu kama yarifuna abna'ahum, amma da gashi ya zo sun ƙi imani, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Saboda mai hasada, hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Da haka ba shi halatta yin hasada. Kai iyakacin kokarinka ka wanke zuciyarka daga yi wa ƴan uwanka musulmi hasada. Ko da shi mutum na ƙoƙarin yayi takara da kai kan waɗansu al'amuran duniya, kai kada kai takara da shi. Yana nufatan ka da sharri, kai yi masa fatan alkhairi. Wannan lalle ne mutum ya kasance ya tarbiyyantar da kansa akan haka. Abu ne mai wahala, amma dole sai ka jajirce kafin ka tarbiyyantar da kanka akan haka. Wala tanajashu, walla ban sai yadda zan fassara annajisu ba da Hausa, amma abin da su malaman fiqh suke ta'rifin sa, suka ce annajisu an yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha taghriran bi ghairihi. Mutum ne a kasuwa, dan kore kenan, kana da rumfa kana sayar da jakunkuna, na zo zan sai jaka, muna ciniki, ka ce jaka 200, ni kuma yana cewa naira 80. Kawai sai wani dan kore zo ɗauki irin ta irin wannan jakar, sai ce a dalla ka sayar min wannan 150. Ka gani da fara ta yi 80 mai zan ji, a sai ni ban san kan kasuwa ba ne ba kenan. To wannan wanda ya zo ya haka din, shi kuma yayi ne dama don saboda ni. Ya 150 ƙasar a albarka, to 165 ne na hada kara 15 gaba ɗaya, wai dai dole sai ke sai ya zurma na shiga. A yi ta yi da kyar a kar masa 170, bayan ciniki ne na bogi, ba gaskiya ba ne ba, dan kawai ni in kai 170, farashin ta kuma naira 80. To wannan shine annajisu. Tunda kun san annajisu, sai ku san wasa fasara kuwa, ni dai masa fasara shi ba da Hausa. Eh, kyashi, zure. Eh, to gari dai zure din ina ganin kada ku yi cinikin zure, shine wala tanajisu ke. Na taba jin wani malami a Kano, wani lecturer a jami'ar Bayero, shi kuma ya ce kar ku yi cinikin ingiza mai kan turuwa. Aka yi fasara launin kwararren fassara, wai cinikin ingiza mai kan turuwa. To wannan dai shine annabi su. Haramun ne yin wannan, haramun ne ka zo ka zama dan kore ka taya abu a bisa ga abin da farashinsa bai kai haka ba, dan ka rudu wanda ya zo kasuwa zai ciniki. Duk malamai sun yi ittifakin haramcinsa. To shine ake cewa, to idan wani ya zo ya yi kola irin wannan, ya ce abu naira 180, bayan 80 ake sayarwa, ni kuma na rudu na saya, shin wannan cinikin ya yiwu ko bai yiwu ba? Maganganu guda biyu, waɗansu suka ce ya yi, waɗansu suka ce bai yiwu ba. Mafi ingancin magana, cinikin ya yiwu, dan shi wanda ya yi wannan tayin ai ba da shi muka yi ciniki ba. Shi ne dai abin da Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i suka ce. Amma idan daga baya ka gane cewa wancan dan koren wannan ne, to kana da dama ka zo ka ce ka mayar, baka so a baka kuɗin ka, kuma dole ya baka. Eh, shine kana da khiyar. In kuma ka ce shikenan kai ka hakura, kana son abun haka, wurin ka kai kimar ta kai, ba komai. Kila kana da kuɗi da wakila ka karɓo kuɗin kwangila, wani abu makamancin haka, kana da nauyi aljihunka, shikenan ka ce ba komai, Allah karim, to shikenan ya halatta. Amma in ka ce lalle sai an biya ka, Imam Malik ce wallahi a baka kayanka. A baka kayanka, kana da damar wannan.
Wallahi shi wannan mai kayan nan da yake ya san haramu ya yi haka, kuma bai san cewa bai zama haramu ba gare shi wannan abin da zai.
Aikin da aka yi da shi Haramci ne, amma bai bata kasuwancin ba. Bai bata kasuwancin ba. Yanzu da a ce babu wannan dan koran, haka kawai ka zo zaka sai zakka, sai na ce naira 200 nake sayarwa, aka yi ta yi, ka zo ka saya 180, alhali kuma a kasuwa din ma wani lokacin ana sayar da ita 80 ko 90, ya halatta. Ba a iyakan cewa ɗan kasuwa riba. Ba lalle ba ne ba dan na so wannan in ba shi farashi iri ɗaya in ce dole arba'un hadis gashi kowa zai saya dole 15. Ina da dama in ce kawai farashin sa a rufe yake, idan wani ya zo in sayar masa naira 8, wani ya zo in sayar masa 15, bai san kasuwa ba, wani ya zo in sayar masa 20, wani ya zo mai naci in sayar masa naira 7 ko 7 da kobo 50. Ya halatta. Ba a iyakan cewa ɗan kasuwa riba. Ba a yin price control a ka'idan addinin musulunci. Ka'idar wannan dama ba musulunci ba ne, price control ba ka'idar musulunci ba. Saboda idan ka kayyade masa kayan zai iya zuwa ya kasance ya dagu, idan ya sayar da wannan baya da kuɗin da zai so wancan. Zai iya zuwa kuma ya zanto ya yi ƙasa, ya zanto ka cuci mai sai. Don haka ka bari yadda kasuwa take kullum tana canjawa daga yau zuwa gobe zuwa jibi, ta tafi a haka. Sai dai abin da aka ce, ya ku 'yan kasuwa, duk da ba a ce an iyakance muku riba ba, ku sassauta wajen riba, ku haƙura da ƙaramar riba don Allah ya sanya albarka a ciki, don kar ku tursasa al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku bambance tsakanin abin da yake dole rayuwa kamar gero, masara, wake, gyada, alkama, abin da yake abinci ne da abin da yake ado ne, kayan ado ne, agogo, shadda, wannan su ta tsadar su mana. Dole sai da agogo za a rayu, dole sai da shadda. Wala tabagadu. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kar ku zanto masu kiyayya da juna. Albughdu shine ka ji kana fushi da wani, shi ma yana fushi da kai, to wannan ma ba a so. In abin fushin ya faru, to a yi ƙoƙari a lallashi zuciya don ta haƙura. Wala tadabaru, at-tadabur daga lafazin ad-dubur ne, kar ku jujjuyawa junanku baya. Shine waɗansu suka fassara shi da cewa at-tadabur ma'anansa al-musaramatu wal muhajara, kada ku kaurace wa juna, kar ku yanke mu'amala da juna. In dai an fara mu'amala, kar a yanke, a ci gaba. Sai dai in an riga an cuce ka ne, to ka ce idan aka zo za a sake mun matakin, sai ka ce a'a, ai nan ka cuce ne, ba za mu yadda ba, sallah dai ma ya tare, ma ya azumi tare, komai ma ya tare, amma dai ba za mu yadda ba wuri kaza. Sai ka bi ka'idan Umar dan Khattab, ya ce lastu bil khabbi wal khabbu yaqda'uni, ya ce ni ba mai yaudari ba ne ba, amma duk yadda mai yaudari kai wayo ko ba zan ƙyale bai yaudare ni. Ba zan yaudare ka ba, amma kai ma kar ka yaudare ni. Har annabi ke cewa idan ka zo ciniki ka ce la qalaba, ka ce ka ji tsoron Allah, dan Allah kar ka yaudare ni. Ya halatta ka faɗa dan kasuwa haka. Kana shigowa zan fasa kafin ka bar ce ka ji tsoron Allah, dan Allah kar ka yaudare ni, sai a ci gaba da kasuwanci. Gaskiya da gaskiya kenan ai. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada sashin ku yayi ciniki akan sashin dan uwansa. Me ake nufi da wannan? Idan mu biyu duk muna da haja ta kasuwanci da muke sayarwa, kwastoma ya shigo rumfata, muna saye muna cinikayya, na sa masa suna yana ta yi, ban bayar da sallami ba, ana ta yi. Bai halatta ba ka zo ka janye kwastoman nan ka ce zo zan sayar maka kasa da yadda ya baka farashi, bai halatta ba. Shine wala bi ba'dukum ala bai'i ba'd. Haka kuma ɓangare na biyu, idan ni saye nake yi a wani wuri, na zo ina sayan kaya, an sa mun suna ina ta yi, bai halatta ba kuma wani ya shigo shi ma ce zai sai wannan kayan, har sai in na bari ba a daidaita da ni ba. Yadda shi dan kasuwa ƙarfi hamayya shi da dan kasuwa dan uwansa wajen karɓan kwastoma ko in dai dan uwanka ya fara karɓar shi, ka ƙyale har sai in bata kaya ba, sai ka kirawo shi ka zo kai kuma ku ci gaba yadda ta kaya a yi. Amma ana cikin yi ba za ka je ba. Ina fatan kun fahimta. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayin Allah ƴan uwan juna. Almuslimi aqul muslim, lalle musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yakzibuhu, kada ya yi masa ƙarya, wala yakhzuluhu, kada ya kunyatar da shi ya ki taimakonsa. In ya nemi taimakonka, taimaka masa. Wala yahqiruhu, kada ya wulakantar da shi.
Dan talaka ne ko mai ƙaramin matsayi ne, ya ɗauke shi ba a bakacin komai ba, a'a, ya ba shi matsayinsa da ya dace da shi. Wanda wato kenan babu tabakiya a cikin musulunci, rarraba mutane. Akwai dai matsayi kan da Aisha take cewa an umarce mu kowane mutum mu sauke shi a matsayinsa, amma kowanne an ba shi matsayinsa ba yana nufin kuma a wulakantar da wani ba ne ba, a'a, amma dai matsayin wani daban, matsayin wani daban, wannan a musulunci an san da wannan. Aisha take cewa an umarce mu ajiye mutane a matsayinsu, tun daga annabi na zaune, sai yana Abubakar ya shigo, annabi bai gyara zamansa ba. Umar ya shigo, annabi bai gyara zamansa ba. Usman na shigowa sai annabi ya tashi ya gyara zamansa, ya rufe fuskar, ya rufe kaurinsa kafin Usman ya shigo. Aisha ta ce ga Abubakar ya shigo, ga Umar ya shigo, duk baka yi haka ba, sai lokacin da Usman zai shigo ya ce yo ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ma ke jin kunyarsa ba. Mala'iku a sama suna jin kunyarsa, ni kuma ba zan ji kunyarsa ba, sai in bar kauri na a buɗe a gabansa. Bayan ko ya bar kaurinsa a gaban Abubakar, ya bar kaurinsa a buɗe gaban Umar, amma da Usman ya sun rufe, kaga ya bambanta kenan ko kowanne matsayinsa an bashi. Ta iya yiwa a wannan babin ka fifita wannan, a wannan babin ka fifita wannan, a wannan babin wannan ya fi wannan, a wannan babin wannan ya fi wannan. Wannan duk akwai shi a musulunci. Da aka zo kiran sallah, aka yi mafarkin an ga kiran sallah, annabi ya yadda aka yi kiran sallah, ya fi ba wanda annabi ke so irin Abubakar cikin sahabbansa ko, amma ya kira ya ce je kai ladanci, sai ya ce a sanar da Bilalu don ya fi ku murya. Aka kirawo Bilalu aka sanar da shi, ya ce je kai kiran sallah, ya ƙyale Abubakar, ya ƙyale Umar din, duk da ya san kiran sallah yana da falala, dan ya ce da kun sallah dan da ke cikin kiran sallah da sahun gaba, da ba za ku yadda ba kullum wani ya rinka zama sahun gaba sai an yi ƙuri'a, yau wannan ya samu, gobe wancan ya samu, jibi wancan ya samu, haka kiran sallah ma. Amma duk da haka bai ba wa Abubakar kiran sallar nan ba, bai ba wa Umar ba, bai bar Usman, sai ba wa sai bar wa Bilal. To kowane nan ba ana sa shi a lokacin da ya dace, a lokaci kaza. Wani a nan babin wannan ya fi wannan, a wannan babin da aka zo limanci annabi ba da lafiya, sai aka ce wa zai wa mutane limanci? Abubakar. Ba kira sauran ba kuma ya fi su a wannan fagen. Don haka wato sanya mutane a ajujuwansu ta fuskar mu'amala wannan wajibi ne. Kar ma ka ce za ka haɗa su gaba ɗaya haka, in kai haka kama kanka baka yi adalci ba. Yadda Allah ma bai ajiye su ba wuri guda, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Amma wulakantar da dan adam dan cewa shi talaka ne, to shine ba ya fi halatta ba. Ka ɗauke shi ba a bakanin komai ba, ka rena masa, ka rinka masa kallon hadarin kaji, wannan shine bai halatta ba. At-taqwa hahuna, annabi sai at-taqwa a nan take. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, yana nuna kirjinsa har wato ainihin so uku, yana cewa as-sadra at-taqwa hahuna bi hasabi imri'in min ash-sharri, ya ce ya ishi mutum sharri an yi hakira kahul muslim, ya rinka tozaltar da dan uwansa musulmi. Wannan sharri na ƙarshe kenan. Dan uwanka musulmi kawai dan talaucin sa ko dan ƙaramin ma'aikaci ne ko dan dan makaranta ne, ka ɗauka ba komai ba ne ba. Kamar da dan su malaman makaranta a jami'o'i sai su ɗauka kawai tunda da kai student ne, ko gemun ka na jan kasa shirme ne kai, tunda da kai ɗalibi ne, baka da kima, baka da daraja a wurin su. Waɗansu ko masu arziki, yaron gida ko direba ko mai baiwa ciyawa ruwa, shi kuma sai a ɗauka ba kowa ba ne ba, shi sha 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 ne shi, tunda dai mai baiwa ciyawa ruwa ne. Wannan duk bai halatta ba. Dole ne ya kasance mutum matuƙar musulmi ne, musuluncin nan yawo belinsa akan al'amura. In kuɗinsa ba su kai ba, kalmar shahada ai ta wadatar, me kake buƙata kuma ya maka? Tun da ya kalmar shahada sai ka bashi matsayi, ka gan shi da kima a idanka. Kullul muslimi alal muslimi, kowane musulmi game da musulmi dan uwansa, haramun damuhu, haramun ne ya zubar da jinin musulmi dan uwansa, wa maluhu, ko ya cinye dukiyarsa, wa irduhu, ko ya zubar da mutuncinsa. Shine ko ka zage shi, ko ka lance shi, ko ka jefe shi da laifin da baya da shi, ka gina bisa ga zato haka kawai, to wannan duk bai halatta ba. To ina ganin lokaci ya riga ya ja, saboda haka sai mu dakata a nan gurin. Amma gobe dai kai da Allah ya kai mu za mu falle a guje har ya zuwa ƙarshen littafin insha Allah. Dan saboda jibi insha Allah zan yi tafiya kafin in sake dawowa bi iznihi ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. To ya haƙuri ya kira sallah tukuna.
Ne shine wadda aka ambaci manzo bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. To ya matsayin a cikin sallah? Wasu suna ba da fatawar kan cewa a cikin sallah bai inganta ba, wasu kuma suna cewa a yayi a faɗa.
Farko dai mun riƙa tantance ma'ana da baki, ba ca aka yi ba wanda ya fi rowa. Dan idan ka ce wanda ya fi rowa, kaga ka bayar da wata ma'ana ƙari akan yadda ta zo cikin hadisin. Abin da hadisi ce al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya, marowaci shine wanda aka ambace ne bai mun salati ba, amma bai ce ba mafi rowa, kaga wata ƙarin ma'ana ce wannan.
Na'am.
To a maganar cewa ana yawa annabi salati a cikin sallah ko ba a yi, wannan ba a je ma na ansa wannan fatawar a wa'azin dare da aka yi a Mafoni. A iyakacin abin da na sani game da wannan matsala, abin da na karanta shine a mazhabar Malikiya malamai sun ba da fatawar haka, halaccin yi wa annabi sallah a cikin salati a cikin sallah. A cikin Malikiyar waɗansu kuma suka ce a'a, ba dai cikin kowace sallah ba, sai in ta nafila kaɗai banda ta farilla. Waɗansu sun haɗa hada farilla, waɗansu kuma sai ta nafila kaɗai. Dan saboda dai hadisin yana nan umumi ne kam da ya ce lalle ya aiwa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To kuma tun da dama cikin sallah ana yawa annabi salati a waɗansu wurare, wannan ya kama an ambaci sunansa kaji dan kai masa, ba za a ce sallar ta lalace ba. Ya zuwa yanzu ba mu da wani abin da ya hana yin salati din a cikin sallah. Idan mutum yayi kuma sallarsa ba ta lalace ba, sallarsa tana nan lafiya kalau. Saboda ba magana bace ba, abin da aka hana a cikin magana a cikin sallah shine magana. Eh, na.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina matsayin mutumin da aka bashi sahihin hadisi sai ya ce ai wannan zance ne na Yahudawa?
Matsayinsa dai ga alama dai yana fama da jahilci. Karantar da shi ya kamata a yi, a tsoratar da shi azabar Allah, da kuma a cewa addini ba a yin sa da son zuciya. Wannan abin da ya kamata kawai a masa kenan, faɗakar da shi da wa'azantar da shi. Yana fama da jahilci ne.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina matsayin hannun jari da kuma bonus da ake bayarwa a ƙarshen shekara ga shareholders?
Hannun jari idan kamfanin ya zanto yana mu'amala da ababai da suke na halal kuma baya ta'amuli da riba, dan ka sai hannun jari babu wani laifi a kanka. Dan ka sai hannun jari babu wani laifi a kanka a cikin irin wannan kamfanonin da ba sa ta'amuli da riba, kuma kayayyakin da suke sarrafawa kayayyaki ne da shari'a ta yi izini wajen yin su ko sayar da su. Misali ba gidan giya ba ne ba, misali ba wani wuri ba ne ba da ake sarrafa waɗansu ababai da suke na haramun, wannan babu komai a kai.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wanne ne daga cikin wayannan abubuwa guda biyu sunna ta karantar, yin kabdu ko wada'u bayan an dago daga ruku'u ko sakin hannu?
Wannan ya nemi Malam Musa Ladan zai samu ƙasar akan wannan. Na jin na sha yin bayani akan wannan su adadi da yawa.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mace ce ta tafi aikin haji, sai aka aika mata da labari kan cewa mijinta ya rasu. To daga can za ta fara abin nan ta kaba ko sai ta dawo gida?
Daga can za ta fara takaba, domin dama abin da ake nufi da takaba ai shine za ta nisanci ado, ba za ta sanya kwalli ba, ba za ta yi wanka da wani sabulu mai kanshi ko ta shafa mai kanshi ba, ba za ta sa jan baki ba, ba za ta shafa hoda ba, ba za ta sanya dukkan wani tufafi wanda yake na ado ne ba, sai dai tufafi kawai wanda zai suturce al'auranta da wanda zai suturce ta, wannan shine kawai za ta yi. To tun daga can za ta iya fara takaba. Yanzu kawai abin da yake na takaba wanda baya iya yiwa a can shine lizantar gida, tunda a wani wuri take ba gida ba, dole sai in ta dawo ta zo ta shiga gida. Ababen da za ta iya yi na nisantar ado sai ta nisance su, zaman gida kuma in ta dawo sai ta shigo ta ci gaba da zama. Adadin kwanakin da ta faro daga can gurin za ta zo nan ta ƙirga har ta yi wata 4 da kwana 10, in ta gama shi kenan.
Na. Akan ƙwallo.
Eh? Kana maganar tana cikin aikin haji, in ta riga ta fara za ta ci gaba har sai ta karasa.
Matsayin hajjin ta shi yake tambaya.
Tunda aka ce za ta karasa, za ta karasa ne in bai yiwu ba?
Mai tambaya ta gaba yake cewa wasu sukan ce idan mutum ya mutu ya bar dukiya wa magada, in sun yi aikin alheri ba zai same shi ba, amma in sun yi sharri zai same shi.
A wannan ai bai Bai dace ma mutum ya faɗi haka ba a shari'ance. A ce aikin alheri, aikin alheri shine ma nassi ya zuwa kansa. Yanzu nan gurin duk tsawon mu nan gurin ɗin nan, duk yawan mu nan gurin, duk sallar da za mu yi ko zakkar da za mu yi ko sadakar da za mu yi, kowa sai an ɗauki wani ɓangare na wannan abin an ba mahaifinsa. Haka nassin hadisin annabi nuna. Addu'a da aka keɓance a cikin hadisi an kawo ta ne don muhimmancin ta, ba don ita kaɗai take isa wurin mahaifi ba. Duk dangin alherin da zaka yi sai an isar wa mahaifi matuƙar musulmi ne. In ba musulmi ba ne shine abin ba zai same shi ba. Wannan haka nassin hadisan annabi suka nuna. Ko fa ba da kuɗin da ya bar maka ba, kuɗin da kai ne ka samu da gumin ka kai, sai an ba shi wani abu a ciki. To amma wajen laifi kuwa to sai su kawo nassin da ya ce kuma laifi zai kai ta. Dan wajen laifi Allah ce wala tazru wazratun wazra ukhra. Sai dai in kana da masanar ƴaƴanka ba mutanen kirki ba ne kuma ka taimaka ka bar musu dukiya mai yawa, kamar ka taimaka musu kan sabon Allah ne. To wannan sai zanto ta wannan babin ne zaka samu zunubi. Amma idan ka musu tarbiyya ta gari gwargwadon yadda za su zama mutane na gari, ba ashiraru ba, daga baya bayan mutuwar ka suka fantare suka yi wani abu da kuɗin wannan, wannan ba laifin ka ba ne, su abin ya shafa. Abin da ake son mutum ya kula da shi shine tarbiyyan yara, ba su ilimin addini, ba su ilimin sana'a. Ilimin addini don su tsoraci Allah su kiyaye dokokinsa, ilimin sana'a don su samu hanyar dogaro da kai ko da bayan ba kai. Kar ka taba tsammanin cewa za ka iya barwa 'ya'yanka dukiyar da har su mutu suna ci, don baka san ba tsawon shekarun da za su yi. Baka san ba tsawon shekarun da za su yi. Kawai idan ka ce kai himmar ka shine ka tara ma 'ya'yanka abin da har za su tafi ba tare da ka kula da tarbiyya ba, to sai zanto ka yi shi. Umar ibn Abdul Aziz lokacin da ya zo mutuwa ya tara 'ya'yansa, ya ce da su ba da abin da zan bar muku sai faɗin Allah ta'ala fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Yace ba zan bar muku komai na dukiya ba, domin dukkan ku kowane ɗaya daga cikin ku ɗaya ne daga biyu, ko ya zanto salihin bawa, to Allah yana jibintar lamarin salihai duk inda suke. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Ko ya zanto mummunan bawa ba na gari ba, to ban bar mishi wani abu ballantana in taimaka masa ya sabo. Ku tashi ku tafi. Abin da ya musu kenan. Idan ka ba ɗanka tarbiyya ta gari, kai ma ka zanto na gari, ko da baka bar shi da koko ba, sai Allah ya kawo wanda za su gudanar maka da yaron naka. Shine wani malami ke cewa duk wanda yake soyawa ƴaƴansa inshora ta musamman wadda ta shafi rayukansu, to ya koma suratul nisa aya ta 9, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Abinda kawai ake buƙata ka zama a rayuwarka, kiyaye dokar Allah, faɗin magana ta gaskiya, kar ka faɗi ƙarya. Wannan shi zai taimaka ma ko da bayan mutuwar ka ƴaƴanka ba za a zalunce su ba. Annabi fa aka turo ya hana katanga faɗuwa saboda dukiyar da wani mutum ya bari a ƙasa, saboda dukiyar marayu suna yara ƙanana. Kuma Allah ya faɗi labarin a dalilin da ya sa ba aka kare dukiyar wannan marayun. Yara ne ƙanana ba su girma ba, ballantana ka ce sun yi wani aikin da'a da saboda wanda aka yi musu, albarkacin mahaifinsu suka ci. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Mahaifinsu ya zo mutum na gari, saboda mahaifinsu sai suka ci albarkacin mahaifinsu. A turo annabi kare katangar gidansu kar ta faɗi,